Kafin mu yi bayani don ɗorawa da ci gaba daga inda muka kwana, muna miƙa ta'aziyyarmu ga kanmu da kuma dukkan 'yan uwa musulmi gaba ɗaya waɗanda suke magana da harshen Hausa a duniyar Hausawa. Muna miƙa musu ta'aziyyar rasuwar ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, malamai na sunna, waɗanda suka jajirce game da tabbatar da da'awa a bisa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da shi da sahabban shi da waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa. Shi da rasuwar a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ya rasu a daren Juma'ar da ta gabata, aka yi mishi jana'iza a safiyar Juma'a a garin Bauchi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mishi afuwa. Allah ya yafe mishi kurakuran shi. Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Kyawawan halaye da ayyuka na ƙwarai da jajircewa gurin tabbatar da karantar da musulmi tataccen addini, nagartaccen tauhidi da aƙida. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗannan ayyuka da yi, Allah ka karɓa mishi. Allah muna roƙonka ka nauyaya mizanin kyawawan ayyukan shi a lahira. Allah muna roƙonka ka haɗa shi da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko shakka babu, duniyar musulunci, musamman ga waɗanda suke magana da harshen Hausa musamman, ya yi babban rashi, rashin malami kuma uba kuma jagora a tafarkin sunna. Ko shakka babu, rasuwar a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz wato wani giɓi ne mai girma wanda yake da wahalar cikewa, kuma yana daga cikin alamomi na tashin alƙiyama gushewar mutanen kirki, mutanen kirki, mutanen arziki, ya zama suna ta tafiya ɗaya bayan ɗaya. Wannan duk yana daga cikin alamar kusantowa da gurgusowar tashin alƙiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mishi afuwa. Muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga ɗalibansa da ‘yan uwansa da ‘ya'yansa da iyalansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku haƙuri. Mune muku ta'aziyya kamar yadda ta zo a sunna: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, falnasbir wal nahtasib. Dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar nasa ne, kuma abin da ya karɓa nasa ne, kuma kowane abu yana da wato ajali wanda Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance masa. Ko shakka babu, muna da aƙida da yaƙini cewa a Sheikh Dr. Idris ba zai wuce wannan lokacin ba. Kuma wani abu ne wanda yake abubuwan da suka bayyana tun daga jinya da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare sa da yi, da wato kalmar shahada da waɗanda suke kusa da shi suka ba da shaidar cewa ya cika da ita, da irin mutane na ƙwarai da Allah Maɗaukakin sarki ya tara a kan gawarsa a lokacin da janazarsa, da irin addu'o'i na ƙwarai da fatan alkhairi da ‘yan uwa musulmi daga ko'ina a sassanin duniya suka riƙa yi, to lallai wannan alama ce babba da take nuni akan kyakkyawar cikawa. Kaga ya cika a daren Juma'a. Muna mishi kyakkyawan zato na alkhairi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya haƙƙaƙe mishi mutuwa ta shahada, ya tabbatar da shi daga cikin shahidai, kamar yadda hadisi ya tabbata cewa wanda duk ya mutu a yinin Juma'a ko a daren Juma'a, Allah Maɗaukakin sarki wato zai kange shi ya kare shi daga fitinar kabari.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare Dokta daga fitinar kabari, kuma ya haskaka kabarin shi, ya yalwata kushewar shi, ya albarkaci bayan shi, ya sanya albarka a makarantar shi da iyalan shi da 'ya'yan shi da da'awar shi gaba ɗaya. Ko shakka babu, musamman ɗaliban sa waɗanda suke tare da shi kuma suke gudanar da masallacinsa da sauran darussa da ya saba yi, ko shakka babu suna cikin wata irin jarabawa, wanda mu kanmu mun ɗanɗana irin wannan jarabawar shekaru kusan 10 ko makamancin haka da suka wuce. Akwai damuwa ƙwarai da gaske, akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. To amma muna ƙara haƙurtar da su, muna lallashin su, kuma muna ƙara ƙarfafa su. Abinda dakta ya mutu a kai, to ku daure ku riƙe wuta ku jajirce. Ko shakka babu maƙiyan da'awar dakta, da'awa ta gaskiya, da'awa ta tauhidi, bayan rasuwar shi za su taho su kewaye ku, za su shigo jikinku su maƙalƙale muku, wataƙila su nemi sasantawa da ku, musamman irin ƙiyayya da gaba da makirci da ƙulla sharri da kamu da suka yi ta sa aka yi ma dakta. Za su yi ta ƙoƙari sai sun wanke kansu daga waɗannan tabbai waɗanda suka yi wa kansu a lokacin rayuwarsa. To ya kamata ku sani, ko da ku kun ce kun yafe, ya kamata ku sani shi dakta, musamman waɗanda suka yi faɗa da shi bisa ga son zuciya da neman kusanci zuwa ga masu mulki da 'yan siyasa, waɗanda suka yi faɗa da shi daga cikin malamai, to lallai ya kamata ku sani a wurin Allah za a tada masu husuma, fa inda Allah tajtami'ul khusum. Wannan wani darasi ne babba wanda mu ma mun ɗauke shi shekaru 10 da suka wuce. Waɗanda suka fito ƙarar suka riƙa faɗa da da'awar kan jiki kan ƙarfi da ƙarfi, bayan rasuwar Sheikh Albani sai ga su ana zuwa da sunan, sai ga shi suna zuwa. Wani daga cikinsu saboda rashin kunya da ƙarya da ha'inci sai ya fashe da kuka ya ce shi ɗin ai shi bai taɓa faɗa da Sheikh Albani ba, shi ɗin ina shi ina faɗa da Sheikh Albani. Amma a mawaƙif, a wurare duk inda ya samu dama sai ya yi wa malam sharri, sai ya yi mishi ƙazafi, sai ya yi mishi ƙarya. Wato ba tattaunawa ta ilimi ma yake yi ya naƙashanta matsala ba. To ku sani za ku haɗu da irin waɗannan da sunan sun zo muku ta'aziyya, za su zo muku da daɗin baki, za su zo da neman sulhu da neman yafiya. Neman sulhu kaɗai shi ne su karɓi da'awar tauhidi da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ya mutu a kai. In sun karɓi wannan da'awar ta tauhidi da gaske kuma sun tsaya wa gaskiya, shi kenan. Amma suna nan akan son zuciyarsu, innama kaɗai abin da ya kai su ga matsowa shine irin karama da Allah ya karrama shi ya darajta shi, da irin mutanen da Allah ya tara akan gawarsa, da irin maganganu na alkhairi da aka riƙa yi a kansa. Don haka wasu suna jin kunyar a ce sun doge sun ci gaba da faɗa da shi. Kowane ɗan adam yana da kurakurai, amma dai muna kyautata mashi zato, mutumin kirki ne kuma ya mutu akan tauhidi irin na annabawa. Muna kyautata mashi zato, nahsibuhu kadhalika wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ya Allah, wannan tauhidi da wannan da'awa da faɗin gaskiya da aka san Dr. Idris a kai, ya Allah muna roƙonka ta sanadin su kai masa afuwa, ka yafe mishi, ka ɗaukaka darajojin shi.
Ka haskaka kushewar shi, ka yalwata kabarin shi, ka sanya kabarin shi ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Karantar da tauhidi da da'awar gaskiya kuma to yanzu aka fara da izinin Allah.